لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Litinin 13 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1447, kuma ya gama rana ta 3 ga watan 2 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga yadda muka tsaya a cikin wannan sura mai albarka, suratul Qaf. Muna addu'a Ubangiji ka buɗe zukatan mu, ka fahimtar da mu ayoyin da muka karanta. Allah ka cusa su a cikin zukatan mu, ka ba mu ikon aiki da su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Na'am. Allah madaukakin sarki yana buga mana misalai da ƙanana cikin halittunsa da manya-manya cikin halittunsa domin ya ɗauki hankalinka zuwa ga cewa shi fa Allah madaukakin sarki yana da iko da zai raya ka bayan ka mutu.
Na'am.
Ina fata an gane. Sai ce kazzaba da qablahum qawm Nuh. Mutanen annabi Nuhu fa sun kareta annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sun kareta shi. Ta'anisul fi'l bi ma'ana al-qawm, wato an yi ta'anisul fi'l a ce kazzabat, abin da ake nufi shine al-qawm, mutanen. Yastawi fi aw ashabur rasi, sai ashabur ras su ma sun kareta manzon su. Hiya bi'run, wato arras ita ce mutanen, wato rijiya. Kanu muqimin alaiha, sun kasance suna tsayuwa a wajen rijiyar nan ne mawashihim, domin shayar da dabbobinsu. Ya abu min asna, su ma mutan gumaka suke yi. Nabiyuhum wa nabiyuhum ila Hanzalata bin Safwan, annabinsu an ce shine Hanzalata dan Safwan. Shi dai Allah bai ambaci sunan annabinsa ba, cewa kawai kazzabat qaumu Nuh, sai ce wa ashabur ras. Su ashabur ras ne sun kare da manzon su, amma Allah bai kama sunan shi. An gane ko? An ce shine Hanzala, wa kila Shu'aib, an ce kuma Shu'aib ne, aw nabiyyun ursila ba'da Salih, ko kuma dai wani annabi da aka aiko bayan annabi Salih alaihi salatu wassalam. Li baqiyati min Samud, an aiko shi ne zuwa gargon Samudawa da ya rage, to amma sun kare da shi. Wa Samudu, sannan Samudawa sun kare ta qaumu Salih, mutanen annabi Salih, su ma sun kare ta annabi su. Ashe kai ya Rasulullah ka kwantar da hankalinka, ba kai ba ne aka fara kare ta. Ina fata an gane, an kare ta manzannin Allah da yawa kafin kai. Ba wannan ba ma, wa Adu, su ma Adawa sun kare ta nasu manzon. Qaumu Hud, su ne mutanen Hud. Wa Fir'aunu, Fir'auna ma ya kare ta nashi manzon, shi ne annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa ikwanu Lut, sannan ƴan uwan Lut shi ma sun kare ta shi. Ashe kai ma dan ƴan uwanka sun kare ta ka ya Rasulullahi, ba ta kanka fara ba, kai haƙuri. An gane ko? Dan Allah ya rashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan babu daɗi a ce ƴan uwanka kana kiransu zuwa ga shari'a amma suna bijirewa, suna faɗa da kai, ba daɗi abu. In son samun ka ne ya zama matakin farko ƴan gaba gaba a shari'a to danginka. An gane da cewa danginka, to sai zama ba a samu haka ba, dole kana dole kai ne dole ka damu, musamman in kai ka san irin alkhairin da ka zo da shi, duniya ta zo tana bin kamar yan uwanka suna ne Suna faɗa da kai, suna gaba da wannan abin da ka zo da shi, dole akwai damuwa. Shi yasa za ga wurare da yawa Allah madaukakin sarki yana rarrashi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad kuzziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udu. Allah ya hatta atahu nasruna. Wa laqad kuzzibat rusulun min qablika, kai haƙuri ya rasulullah, an karyata manzanni da yawa gabaninka, fasabaru, amma sun yi haƙuri ne, wa uzu, kuma an cutar da su. Eh, an yi ne? An cutar da su, amma sun yi haƙuri hatta atahu nasruna, har sai da nasarar mu ta zo. Saboda kai ma kai haƙuri ya rasulullah. Fa in kazzabuka faqad kuzzibat rusulun min qablik. In an karyata kai ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai haƙuri. Faqad kuzzibat rusulun min qablik, manzannin da suka gabace kamar an karyata su ba. Ina ba ta gani, kai haƙuri. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki wa ashabul aika, ana ashabul aika su ma sun karyata manzannin su. Al-ghaiba, wato ma abota kunci kenan, qawm Shu'aib, su ne mutanen annabi Shu'aib, su ma sun karyata shi. Wa qawm Tubba, sannan mutanen Tubba su ma sun karyata shi. Mutanen Tubba sun karyata shi. Huwa malikun, an ce shi wani sarki ne, kana bil Yaman, ya rayu a ƙasan Yaman ne. Aslama, ya musulunta, wada a qawmahu, ya kira mutanen sa zuwa ila islam, zuwa ga musulunci, fa kazzabu, suka karyata shi. Kullum min al-mazkurina, dukkan wayannan al'ummomin da aka ambata, kazzaba rusul, sun karyata manzanni, sun karyata manzanni, ka Quraishi, kamar Quraishawa. Fa haqqa wa'id, sannan kuma narkon azaba ya tabbata gare su. Kar ka ɗauka da sun kada kuma sun sha ne, a'a, ba su sha ba. Fa haqqa wa'id, narkon azaba ya tabbata akan su. Ai wajaba nuzulil azabi alal jami', saukan azaba ya wajaba akan su su duka. Fala yadik sadruka min kufri Quraish, saboda haka kada zuciyarka ta kunci, kar ka samu damuwan zuciya saboda kafircin mutanen da Qurayshawa ya rasu. Kar ka damu, kake bakin ciki, ba ta kanka fara ba. To idan waɗannan da suka yi matsayi ƙololuwa a halitta ɗan adam dai za ka ce maka wannan manzon Allah ne, to ba wani mataki da ɗan adam zai kai akan sama da wannan, babu shi. To waɗanda suka yi wannan, har akwai ulul azmi na rusul, an karyata su, an jajjefe su, an wulaƙanta su, an yi kurin kashe su. Ina ba ta an gane da kyau akan abin da suke kira mutane na gaske. Ba sun ce ku wani kuɗin ku ba ne, ba sun ce musu karɓi mulki ba ne. Ina ba ta an gane da kyau. Ba sun ce ku ba su dukiyoyin ku ba ne, ku je ku zauna haka. Ba kuma karantar wanda suke ba, kuma sun ce a rinka biyan su ba ne. Amma duk da haka sai da aka wulaƙanta su, sai da aka ci mutuncin su, sai da aka yi yunƙurin kashe su. To idan manzannin Allah an musu wannan, ya gani kai da mabiyan bawan dan an maka, ya kamata ka damu? Sai ka yi haƙuri tunda an bawa amma mai gidan muka. Ina fata an gane da kyau. Kuma wannan ɗabi'ar mutane ne, duk lokacin da ka zo musu da wani abin da ba su fahimce shi ba, sai sun yaƙe shi.
Kafin daga ba su gane.
Ina fata an gane. Amma kuma daga lokacin da suka fahimce shi, ba sa sake yaƙe shi, ba sa sake faɗa da shi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka masu da'awa sai ku ta haƙuri, a yi ta haƙuri da mutane don Allah, a karantar da mutane don Allah, a nemi yardan Allah da aiki. Da matsayi ne na annabawa, tunda ko matsayi da annabawa da ke taka wannan matsayin da manzanni, Allah ya kawo kai ɗaura ka a madadin su, ka kuma sai kai haƙuri.
Wani fa da yayi yayi kawai sai kuma tallan magani.
Subhanallah.
Shi mutanen garin ba sa jin wa'azi. Shi kawai kai bata tallan magani.
A yayi gaggawa ne.
Tallahi tallahi.
Gaggawa ne. Kana iya yin karantarwa yau, wallahi yanzu wannan karantarwa, wallahi akwai da ba za su amfana da ba sai da shekara 10 masu ba. Wallahi wata kila sai da shekara a kai, wata kila ma sai mun mutu. Sannan wannan karantarwa ba ta wasu za su amfana da ita. Ina ba ta an gane. To me na kana gaggawa? Me kake ma gaggawa? Ina zaka? Shari'a nawa yi? Allah ba na ka wani na Allah ne. To ka yi haƙuri ka ba an kai. Ina ba ta an gane, ka jure. Allah ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ya ce afa'ina bil khalqil awwal, wai mun gajiya ne daga halittar na farko, halittar farko da muka yi wa dan adam?
Afa'ina.
Dan Allah akwai gazawa? Ko an ce muku lokacin da muka yi halittar, muka halicci dan adam, muka yi wannan, muka yi wannan, mun gaza ne? Kuma idan ka kalli dan adam halittarsa, don Allah akwai alamar gajiyawa? Shine Allah yake tambayan ku, afa'ayina bil khalqil awwal, wai ko mun gaza ne a halittar farko?
Har da kuke tunanin ba za mu sake wata ba, mun ga mutu ta da kai kuke ganin ba zai yi ba. Kun ga gazawar mu ne a halittar farko? Ai lam na aibihi, ba mu gajiya ba da wannan halitta, fala na aya bi i'adati. Saboda haka wajen maida halittar bayan ta mutu, wallahi nan ma ba gajiya ba. Bal hum fi nafsi, bari su suna cikin shakka, nafsin suna cikin rikici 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 rikitarwa, bil khalqil awwal, min khalqil jadid, daga sabon halitta. Ai ba da mutu kenan, huwa ba su shi tashin kiyama, suna shakka akan tashin kiyama. Shi da Allah ke cewa to halittar farko da aka yi musu suna shakkan ta. Halittar farko da aka yi ma akwai gazawa?
Babu.
Kana shakkan ta ita? To me yasa kake shakkan tashi bayan mutuwa? Wanda fa ya kirkire ka ɗin lokacin da baka shi ne fa ce yanzu ka mutu goye ta ne.
Bai kamata abin ya zama abun mamaki ba.
Kaga tun da baka Musa wancan, baka Musa kirkira ka ba da samar da kai, ya kamata ka Musa, kamar ya kamata ka Musa ta yi da kai bayan mutuwa?
Bai kamata ba.
Tunda duk wanda ya wancan da shi zai wannan, shine Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ya ce daga farkar da insani.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسك. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insana, haqiqa mu ne muka halicci dan adam. Haqiqa mu ne muka halicci dan adam tun a karan farko. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma mun san abin da yake waswasi a cikin zuciyar shi. Wallahi duk abin da kake waswasi kake rayawa a zuci, kayi kar kayi, haka ne ba haka ba ne, dai ba ne, Allah shi muna sani.
لا إله إلا الله.
Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, duk abin da kake waswasi a zuciyarka Allah shi muna sanin shi. Eh, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ce wa nahnu, kuma mu ne na aqrabu ilayhi, muka fi shi kusa, min hablil warid, saboda jijiyar makogoron shi. Jijiyan wuyan ka ba mun fi kusa da ita.
Na'am.
Jijiyan wuyan ka wannan, to Allah ce mun fi kusa da ita.
Ta'ala Allahu an zalika.
Jijiyan wuyan ka da kake ba ta wannan jikin ka ba, Allah ce mun fi kusa da ita.
Duk wani waɗannan adam.
Jijiyan wuyan ka ma Allah ya kusa da ita.
La ilaha illallah.
Shine ma'ana wa laqad khalaqna al-insana. Hakika mun muka halicci dan adam, halun bi taqdiri nahnu, fa dora kadar nahnu, wa laqad khalaqna nahnu kenan, ma masdariya ce. Tuwaswisu ay tuhaddithu bihi, abin da yake tattaunawa da shi, alba za'ida aw ta'diya wa dalil lil insan nafsu, wato abin da yake tattaunawa a zuciya. Ai wa nahnu na'lamu, kuma mu ne muke sanin wasu wasa ta nafsahu iyahu, abin da zuciyarsa take raya masa shi karan kanshi, aw wasu wasa ta nafsahu lahu, ko kuma abin da zuciyarsa take rayawa gare shi. Wa yumkinu an takuna ma mawsula, tana iya wa wannan ma din ta zama ma ce mawsula. Wa na'lamu ma wasu wasu ma din mawsula ce. Ai wa na'lamu al-amru alladhi tuhaddithu nafsuhu bihi, tuhaddithu nafsuhu bihi, ai mun san abin da zuciyarsa take tattaunawa a kansa. Abin da kake tattaunawa da zuci, Allah ya ce muna sani. Wa nahnu aqrabu ilayhi, ko ne muka fi shi kusa, bil ilmi, da ilmin mu, min hablil warid, saboda jijiyar wuya. Al idafatu lil bayan, wannan jijiyar wuya da aka jingina ta hablu, wato idafa ne na bayani. Wal waridu, abin da ake ce ma waridu, huwa ahadu arqaini, shine ɗayan jijiyoyi ne guda biyu, bi safahatai al-unuqi, wanda suna gefe biyu ne na wuya, ɗaya na nan gefen biyu, ɗaya na nan gefen. An gane da kyau? Ita ce warid. Yaridani min ar-ra'si, sun taso ne daga kai, ilal qalbi, zuwa zuciya. Zuwa ina? Zuwa zuciya. Idza quti'a, idan aka yanke waɗannan jijiyoyin, mata sahihu, me wannan jijiyoyin ya mutu kawai. Ina fata an gane. Ana cire su ka mutu, amma Allah bai kusa su.
Ina ba ta gani. Sai ce idh yatalaqqal mutalaqiyan, lokacin da masu haɗuwa guda biyu suke haɗuwa, ai malakani, almalakani su ne mala'iku guda biyu, almuwakkilani bil insani, wanda aka wakilta wa dan adam, ma ya'malu, game da dukkan abin da yake aikatawa, anil yamini wa anil shimali, wa anil shimali, ɓangaren dama da ɓangaren hagu ne rubuce qa'idu suna zaune, ai qa'idani suna zaune. Wa huwa mubtada'un khabaru qabla. Wanda da Allah madaukakin sarki ke cewa kiraman katibin ya lamuna Ma taf'alu.
Ma taf'alu.
Kiraman masu daraja ne, wasu mala'iku ne masu daraja, katibi ne masu rubutu, ya alamuna ma taf'alu, suna rubuta duk abin da kuke aikatawa, duk abin da kuke aikatawa suna rubuta shi. An gane ko? Sai ce ma yalfizu min qawli, ba wata magana da ɗan adam zai furta, illa ladayhi, face a tare da shi, raqibun, akwai mai tsaro, shine hafizun, akwai mai tsaro, atidun, yana halarci. Ba da cewa ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid, wai mutum baya furta wata magana face a wurin shi akwai raqibu da atidu. Wani raqibu wani mala'ika ne, atidu ma wani mala'ika ne, ba gaskiya ba ne, ba haka wannan fasarar take.
Ya abun yake?
Ai na ati wal man'ut, na ati wal man'ut, ba wani bukatun cewa fa illa ladayhi raqibun atid, ba raqibun wa atidun ba. Allah cewa ma yalfizu min qawli, babu wani zance da dan adam zai furta, illa ladayhi, ba ce a tare da shi, raqibun, akwai mai tsaro, atid kuma yana halarci. Saboda wannan atid sifa ce nawa na raqib a hadisi.
Mu da Lokacin karatunmu na da da akwai mana, an ce ɗayan dama, ɗaya nan hagu, ɗaya na rubuta alkhairi, ɗaya sharri.
Da kyau.
Na hannun daman shi ne oga. In mutum ya sharri yau na kuma taimaki, in mutum ya sharri wai sai mai shawaran na hagu, sai mai shawaran dama.
Ba yake hadisi amma da ifi ne.
Na.
Ai ko hadisi amma da ifi ne.
Yawwa, to yawwa.
Kamar ka ji shi.
Na akar magana.
Hadisi amma me ne ce?
Mai rauni ne.
Hadisi ne da'ifi.
Na'am.
Gashi nan ga su guda biyu, dukkan su kuma ba ɗayan da ya inganta wurin malaman hadisi. Warawa ma'anahu min hadisi Abi Umama qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam katib wa zawu al-Haythami fi majma' aka nan Imam Tabarani saboda a cikin sanadin akwai Ja'far bin Zubair. A cikin sanadin hadisin akwai wani da ake cewa Ja'far bin Zubair, wa huwa matrukun, shi ko ba karɓan hadisin sa.
To.
Ina ba ta an gani.
Na'am.
To kuma cikin murmuta hadisi.
Allah, da mun daɗi.
Eh.
Da mun daɗi, ana saurin tuba kafin lokacin ya cika. Allah tallahi.
To sai ka kafa hujja da hadisi da yi.
Ai ba shi Ai ba kuma shine.
Allah ka tabbatar da Allah bai karɓar tuba ne. Da ayoyin Qur'ani bai shi ba. Aqul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
la taqnatu
Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahim. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi taba. Duk wannan ba su shi ba zai kara da hadisi dai.
Na'am.
Allah ya shirye ta.
Amin malam.
Saboda haka ma yalfizu min qawli, babu wani zancen dan adam zai furta, illa ladayhi raqibun atid, face a tare da shi akwai mai tsaro kuma yana halarci duk inda kake yana nan. Ina ba ta gane. Wa kullu minhuma bi ma'ana musanna, kowannen su yana nuna a wato ainihin kamar abu ne guda biyu. Waja an sakratul maut, Allah ya ce ai shi ne wato mayan mutuwa da tsananinsa, bil haqqi, ya zo da gaskiya, min amrin akhirah, game da al'amarin lahira, hatta ya rahu munkiru laha ayanan, har mai musunta sai ya ganta ganin idansa. Huwa nafsu shidda, shi sai ya ga wannan tsananin na karɓar rai, na karɓar rai. Zalikal maut, wannan mutuwa da kake ji, ma kunta minhu ta'id, ita ce wanda ka kasance kana jin tsoro.
Allahu akbar.
Ita ce wanda kake gudu, baka so ka ji ambatanta, baka so ka ji wani wani yake cewa Mutuwa ni ba ni son ta, ba ni son na ji ambatanta, dan tana kada zuciyata. Take sai ka ga na mota kwarjinta ba zai gushe. Ina fata an gane. To shine Allah yake cewa wannan mutuwan, waja'at sakratul mauti bil haqq zalika ma kunta minhu. Wannan mutuwar ita ce abin da kake so, ita ce abin da kake gudu. Duk abin da ya ce ma cikin halin kaka kai wala gudun mutuwa ne. Kuma don Allah, waye ka taba gani saboda gudun mutuwa ya tsira wata? Akwai wanda na sani, wallahi aka yi mutuwa biyu, in aka yi mutuwa a nan amma wallahi ba zai bi ta nan muna kwara ba. Shi ba zama makabarta. Wallahi tallahi, amma wallahi yanzu haka yana can.
La ilaha illallah.
Qul innal mauta allazi Tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada.
Tafirruna.
Allah ce kul ga musu innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwan nan lalle mutuwan da kuke gudu wata, fa innahu mulaqikum, sai kun haɗu da shi. Summa turadduna, sannan za a mai da ku ila alimil ghaibi wash shahada, zuwa wajen masanin abin da ke koye, masanin abin da ke bayyane.
Akarmakallah.
Yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma zai ba ku labarin duk abin da ku aikata.
Akarmakallah. Wai rashin gaskiyar mu ne yake sa muke bala'in tsoron mutuwan, ko kuma ne matsala?
Kowanne ɗan adam ɗabi'atan ai baya son barin duniya. Amma mu namu abin da ya haifar da ya tsanani san duniya ne, rashin yin abin da ya dace. Ina fata an gane. Kwaɗayin duniya da kuma yin rashin yin abin da ya dace. Kai ka san baka yi abin da ya dace ba. Mutum da kuma kai abin da ya dace ba, to ka so ka tafi?
Gaskiya ba zai yi ba.
Tun da ka san baka shirya ba. Amma in da a ce Allah ne a gabanmu, tun da mutuwan nan dole sai an yi, ina fata an gane da kyau, to bai fargaban ka?
Dole sai an
Samu wani.
Na'am.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Mutuwa ba da imani. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka tausaya mana.
Amin.
Allah ka karɓa mana kyawun ayyukan mu.
Amin. Amin.
Allah kar ka kunyata mana tashin kiyama.
Amin.
Ya Allah, kar ka kunyata mana tashin kiyama.
Amin.
Ya Allah, kar ka kunyata mana tashin kiyama.
Amin.
Waja'at sakratul maut bil haqq. Shine wani sahabi ya fito, sai ce shi bai ya fito neman fitina ne. An gane ko?
Ina gurin tafsiri.
Na tana da asali.
Ina gurin tafsiri. Ina gurin tafsiri.
Na fito neman fitina ne. Tana ka fito nema, ya ce eh. Fitina, ya ce kuma yau ba na son gaskiya. Kar wanda ya taɓa yin ita. Wannan da abin da Allah bai da shi. Babban magana. Ba ya son gaskiya. Kar wanda ma ta shi da ita.
Iya neman fitina.
Kuma shi fitina yake nema duk da take. Sannan kuma yana da abin da Allah bai da shi.
Shi wa'annan ayoyin da cewa mallakar sammai da ƙasai ɗin
Ce ina eh duka ya ce shi yana da abin da Allah bai da shi. Aka ce kurin sai wani Umar dan Khattab yana gare to. A ce Umar wannan ba shi babota. Ce me faru? Wallahi ka je ya fito ya ce shi ya fito neman fitina ne. Ka fito neman fitina, ya ce wallahi ko ya amiral mu'minin. Kuma ce shi ba san gaskiya. Saboda haka duk inda gaskiya gaskiya dan shi ba san gaskiya ne. Ka ce ba kana da abin da Allah bai da shi, shi ko ka mun bayani ko zane. Amma ta ne ko kai bayani ko zane. Sai ce shi ba ya son gaskiya, saboda Allah da ya tashi magana akan mayan mutuwa cewa wa ja'ar sakaratul mauti, magagin mutuwa ma da gaskiya ya zo. To shi wannan gaskiya ba ya son ta. Kai ba kai ka shirya eh wa ja'ar sakaratul mauti bil haqq. Wallahi shi wannan gaskiya da kuma gagin mutuwa ba ya son ta. Sai ce na ji wannan. Ko kana son da ya amiral mu'minin ne? Ce na ji, mu je gaba. A tun ba ta gaba. Ka ce ga wata neman fitina, ya ce kuɗi ne. Allah ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Allah ce dukiya fitina ne, shi kuma ya ce fito ne ba. Ko kai ba ka san fitina ne ya amiral mu'minina? Na ji wannan an samu shi gaba. Ai saboda haka ya ce kana da abin da Allah bai da shi, ya ce mata ne.
Kaki.
Ina da mata, ina da 'ya'ya.
Akwai ɗan duniya ba.
Kuma Allah bai kula.
Akwai ɗan duniya ba.
Allah
Sai kawo. Amma dai ba ladabi ne ba. Maganin ba ladabi gaskiya. Ba ladabi. Kalmar ina da abin da Allah ya da shi.
Allah ya mata. Amma da asa mana. Ina da ɗa? To shi yana da su.
Kowa ko ba asar kuma da shi da matan da Allah.
Allah ya shirye su.
Amin.
Amma dai ai bai da musu akan gobe na Allah ne. Amma kai ka da musu akan cewa Allah ya bai da mata. Allah ya shirye su. Faraka Allah cewa ja'a sakratul mauti, magagin mutuwa ya zo da ne da gaskiya ya zo. Zalika ma kunta minhu tahi. Wannan kuma shi ne abin da kake gudu ko sai an haɗu. Wallahi tallahi kuma da sai an haɗu. Allah kamar ya kyawu kashi. Wani bi fi so.
Ba mu karanta ba. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Allahu akbar. Allah kare mu da wannan mummunan musiba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa nufika fi sur. Za a yi busa a cikin ƙaho. Wannan a yau wannan busa yawmul wa'id, rana ce da ke cike da barazana. Rana ce da ke cike da tsoro, shi ne yawmul wa'id. An gane ko? Lil kuffari bil azab, rana ne da aka yi alƙawarin zuwanta dan a azabtar da kafirai. An gane ko? Zalika yawmul wa'id, rana ne ta azaba ga kafirai. Waja'at kullu nafsin ma'aha, sannan kowace rai za ta zo ila al-ma'shar, za ta zo filin alkiyama, ma'aha sa'iqu, tare da ita akwai mai korata. Ma'aha sa'iqu, tare da ita akwai mai korata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai malakun yasuquha ilayhi, akwai mala'ikan da ke korata zuwa mahshar. Kowace rai akwai mala'ikan da ke karata. Dole ka tafi, dole. Bayan fatashin kiyamun kenan za a tara mutane kuma a mahshar, dole kuma kowa zai tafi. Shi ne ma'ana wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, kuma za ta zo da tare da mai ba da shaida akan abin da ta aikata. Ga mala'ika mai korota, ga shi kuma a tare da shi akwai wanda zai ba da shaida akan da abin da ta aikata.
Ba wani magu magu mana.
Ai wanda aka yi abin da shi shi zai ba da shaida. Ka kusan wanda aka yi abin da shi, idan za a ba da shaida wa ake nema dama? Idan aka samu shi, sai aka samu wanda da shi aka yi. Shi Allah madaukakin sarki ce wa ja'a kullu nafsin ma'aha sa'iq, kowace rai za ta zo tare da mai korata, wa shahidu, ko da wanda zai ba da shi da mai ba da shi da akan ta. Yashhadu alaiha bi amaliha, zai ba da shaida akan abin da ta aikata, wa huwa al-aidi, shine su hannaye. Duk iskancin da aka yi ba da su aka yi ba, su ba da shaida ko. An gane ko? Sannan kuma me? Eh, bayan hannaye sai me?
Wal arjul, sai kafafu, wa gairi da wurinta. An gane ko? Saboda Allah ya ce ne yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun.
alaihim wa aydihim wa arjuluhum
Idan baka gane ba, Allah ce yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq. Kuma ranar wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Haka Allah wanda zargi ce, ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harsunan su za su ba da shi da kan abin da zai, wa aydihim, da hannayensu, wa arjuluhum, da kafafunsu, bima kanu ya'malu, za su ba da labarin abin da aikata da su. Allah ce yau in kaga wannan ranar yuwaffihimullahu dinahum alhaq, Allah zai cika ma mutane sakamakon su na gaskiya. Allah zai cika ma mutane sakamakon su na gaskiya. Wa ya'lamuna, Allah ce kuma ran da mutane za su sani anna Allah huwa al-haqqul mubin. Lalle Allah shine al-haqq kuma al-mubin. Kowa zai gane cewa Allah shine mai gaskiya, kuma gaskiyar Allah a bayyane. Ina ba ta an gane. Kun ga wannan rana idan ka ba ko inda Allah madaukakin sarki ya ba da bayani yau ranar da hannaye da kafafuwa, al-yawma naqtimu ala afwahihim, sai ce Wa tukallimuna Aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
wa tukallimuna aydihim. aydihim.
Haka Allah ya ce, ya ce ranar da har baki da shi, saboda baki yana fara magana ya gauta zai ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi ba mu shirka ba.
A can ma sai
wallahi shirkan nan ba zai yi ba, sai a buge shi. Alaywa naktimu ala afwahihim, za a buge baki a cikin shi shiru.
Allah shi kare.
Wa tukallimuna aydihim, sai a ce hannaye su yi magana. Idan hannu ya faɗi abin da aka yi, sai a ce kafa ta ba da shaida.
Sai taka.
Eh, hannu zai ba da labari ya ce ni na danka, ko ni na rubuta, ko ni na jawo. Da ba ta an gane, kafa kuma ta ce da ni aka ce.
La ilaha illallah.
Sai ne kuma Allah ya ce hannaye ne za tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hannaye ne za su yi bayani, kafa musu ba da shaida. Shine idan ɗan adam ya ji hannu na bayani filla filla na abin da aka yi, kafa suna ba da shaida, su ce lima shahidtum alaina, dan me za ku rinka ba da shaida akan mu? Me za ku tsoron wutan fa tare da ku za a je? Ina ce da ku za a je wutan kula irin wannan shaida. Lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah shi ne ya ba mu ikon yi magana, wanda shi ne ke ba kowa da mai magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shi ne ya halicce ku tun a karan farko. Ina ba ta an gane. Saboda haka idan zaka saba ma Allah, ga shawara. Shawara ta farko, kar ka yi da hannu a cikin ka. Wallahi ka ce shi ka yi shi a gefe, in ba ka wani tuna masu ranar tashin kiyama. Kar ka je da kafa, kar ka yi amfani da kafa, ita ma ka yi ta gefe da kuma kar ka yi a kasan Allah.
Kawai dai haƙura ka yi.
A shawara ce, in ya zama dole sai kai, to wallahi tallahi kada zama akwai wannan. Saboda idan kai a da hannaye, Allah ya ce hannu zai ne zai yi magana, kafa za ta ba da shaida. To ƙasar ma yau ma idan tuhaddisu akbaraha, Allah ce ran a wannan ranar kasa za ta ba da labarin da abin da aka aikata kanta. Kuma ka aikata ba za ta ba da labarin mene ba ka aikata ba. Ka gani? Saboda haka idan za ka yi, kar ka yi akan kasa, kar ka yi da hannayen ka da jikinka, kuma kafa ko kai kada ka sa shi. Amma in dai ba za ka iya rabuwa da waɗannan abubuwa guda uku ba, to ka kiyaye, wallahi su suna ma asiri a gaban Allah ran tashin kiyama.
Kulle insanin ma, ko da ma mutum ya je sama kuma. Kuma akwai kasa. Kulle insani ma.
Allah shi ne to za a yi saman ba hannu ko za a ji ba kafa. Allah shi ne. Saboda haka shi dan adam yana cikin tarko ne gaba ɗaya. Zaman ka lafiya kawai shi ne ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka riƙa tuna ranar mutuwar ka, ranar da ba ta gaba zama zaurawa na gidan, ranar da hanyar za ta zama zaura. Ka riƙa tuna wannan ranar. Su kuma yara za su zama marayu, gida kuma zai zama na magada, gobe kika za a faffalla a ba kowa da rigunan da kake sawa kai ɗinka da kuɗin ka za a raba mutane.
Ka riƙa tuna wannan ranar, kuma dole sai ta zo. Kun zama babban matsalar shi ne baka san lokacin ba. Ka ga da kana da masaniyar lokacin ya kusa, kaga zaka gyara wasu wurare. Amma yanzu nan zamu yi muke samun labarin sun sanaya matar Hussein dan Bagaya ba. An ce ta ji wani lokaci ne lokacin mutum da ake ba jinya ba komai. Matsalar shi ne da san lokacin ba, da ka san lokacin da za ka yi abin da ya dace. Tun da baka san lokacin bai zai kamata ka yi.
Taka ɗan ɗan.
وجاء سكرة الموت ذلك ما كنت منه ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاء كل نفس معها سائق وشهيد ويقال للكفار، سيأتي مكافرين، لقد كنت في غفلة، حقيقة ka kasance a cikin gafara, ka kasance a cikin rafkana. An karanta maka ayoyin Qur'ani ka toshe kunni, an karanta maka sunnan manzo Allah ka kauda kai, ka ce ba kuma daga duniya sai Kaduna. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, hakika ka kasance kana cikin gafara game da wannan fi duniya, a duniya, min haza, daga wannan, ai annazil bika al yau, daga wannan abin da ya sauka gare ka yau. Fa kashafna anka gidaka, yau mun yayi ma dukkan wani rufi da ya sama baka, duk wani rufi da ya sama a fuskar yau an cire shi. Duk abin da baka ganin shi yau an cire ma za ka shi karara. Shi ne ma'ana fa kashafna anka gidaka, za mu yayi ma dukkan wani yana, duk wani rufi da ke cikin idanka. Ai azalna gaflataka, za mu yayi ma gafalan da kai, bima tushahidu yau, da abin da zaka halarta yau, zaka gani da idanka. Fa basaruka yawma hadid, yau ganin ka mai tsananin kaifi ne, yau ganin ka hadidun ne, mai tsananin kaifin bala'i ne, zai ga komai. Duk abin da za baka gani to za gani. Zunubin da duk da ka aikata yana koyo, yau fa za ka gani shi. Duk wannan zunubin da ka aikata da ba yana koyo ka gani shi, yau za ka gani shi.
Shi makaho da ya rayu a duniya, in ya mutu ai baya gani.
A'a, sai tashi ko baya yi kar makalla, wannan ba jarabawa ba ce, zai tashi gara zai tashi. Ina ba to da ya tashi a yana makaho ya shiga uku, wallahi tallahi ya shiga uku.
ذلك أتتك آياتي.
An gane ko? Dan alama am tara ma ilimi ka kin aiki da shi. Duk ayoyin da ka sani amma kai kun shi. Shi cikin azaban da Allah ya yi wa mutum na farko shi ne tashi makaho.
Tabi.
Latin kare filin mashi wani zabi a wakace tab Allah kare.
Amin.
Fa kashafna anka ghita'aka, za mu yayi ma dukkan wata yana da ke idanunka. A fa basaruka yawma hadid, yau ganin ka da tsananin ne, da tsananin haske, da tsananin kaifi, ai hadu, yau ganin ka mai kaifin bala'i ne. Tudriku bihi ma ankartahu fi dunya, zaka riska, zaka gani da idan ka yau abin da ka musa a duniya, yau za ka shi da idan ka. Abin duk da aka gaya maka a duniya kai ce kace babu, yau za ka yi shi. Sai kai sai ce al-malakul wakil, mala'ikan da aka wakilta ya kula da shi, sai ce mishi haza ma, wannan abun ai allazi ladayya atidu, haza ma ladayya atidu, wannan abun da ke gaba gare ni a halarce ke gashi nan, hadiru, duk abin da ka aikata ne gashi. Haza ma ladayya atidun, wannan duk abin da aka aikata ne gashi, ba abin da aka maka shari, duk abin da kai ina wurin ya ina wurin na kallon kana rubuta. An gane ko? Haka mala'ika zai ce mishi haza ma ladayya atidun, ai hadirun. Fa yuqalu lil malak, sai a ce ma mala'ika, to tunda wannan bannan da shi yayi, an gane da kyau, alqiya fi jahannam, ku jefa shi a wutar jahannama kawai. Alqiya fi jahannam, ku jefa shi a ina? A cikin wutar jahannama. Ai alqi aw alqaina fi wato alqaina fi jahannam, ku jefa shi cikin jahannama. Wa bi qira'at Husayn, ha Husayn ya karanta shi aka alqaina ma alqiya fi jahannama fa abdalat an-nun alfan, ko sai canza nun ya zama alif. Alqiya fi jahannama kull kaffari, ku jefa duk wani mai yawan kafirci a cikin jahannama, anidin lil haq, mai kan gare ma gaskiya, mu'anidin, mai taurin kai, ku jefa shi a cikin jahannama. Duk wani mugun mai taurin kai ku samu shi a jahannama. Haka Allah ya ce musu, duk wani mai taurin kai wanda aka yi mai gaskiya kai da ke da ku kai shi jahannama. Manna'il lil khair, mai hana alkhairi, kan zakati, kamar zakka, aw ad-dukhul fil islam, ko ya hana mutane shiga musulunci, ko yau ku samu shi a wutar jahannama. Mu'tadin, dan ta'adda, zalimin, azzalimi, Muribin, mai shakka a gaban tashin kiyama, shakkan bi dini, mutumin da yake shakka a cikin addininsa. Allazi ja'ala ma Allah ilaha akhar. Idan ba ku gane ba, shine wanda yake sanya wa wani Allah tare da Allah, ma'ana yana bauta wa Allah kuma yana hadawa da wani Allah. Allazi ja'ala ma Allah ilaha akhar fa alqiyahu, ku jefa shi, fil azabi shadid, a cikin azaba mai tsanani. Tafsiruhu mithlu ma taqaddam, tafsirin shi wancan ayan da baya. Qala qarinuhu, sai makusancin sai shi shedanin sa kenan. Rabbana ma da gaitu, ya Ubangiji, wallahi ba ni halaka shi ba. Rabbana ma da gaitu, ya Ubangiji, wallahi ba ni halaka shi ba, ba ni halaka shi ba, ba ruwana, kai zarge ni. Ai abdullahi ba ni na batar da shi ba, walakin sai dai kana fi dalalin ba'id, ya kasance a cikin bata mai nisa. Da ba shi baya son gaskiya, shi baya son masu gaskiya, shi baya son a gaya mai gaskiya, shi baya son masu bautawa Allah shi kadai, shi baya so ya tafiya akan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wancan mugun ka safara da iska ne. Walakin kana fi dalalin ba'id, ya Ubangiji, ya kasance da ma can ya cikin bata mai nisa. Tunda daga dama batacce ne, fa da autu, sai na kira shi, na ce mishi, ka so ka je wuta? Ya ce eh. To shine jagoran zuwa wuta rubuta kawai sai mai wuta. Fa da autuhu, sai na kira shi, fasta jabari, sai ya karɓa. Kuma ya yi daidai da wasiya da shi ɗan zai mai ɗan wutar ran tashin kiyama. Saboda idan suka shiga wuta, idan za a kai su wuta, an gama hisabi gaba ɗaya, za a kai su wuta, suka ga azaba ga daddare, za su rinka cewa wani shi ɗan, wallahi sharri shi ɗan ne. To shi ɗan zai tara su gaba ɗaya, to ku tsaya kafin ku shiga wuta. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum.
wa'ada fa
Amma ku sani, wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li. To tunda haka kuke da biya ku take, fala talumuni wa lumu anfusakum, ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikiyya, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, inna zalimina lahum azabun alim. Saboda haka Allah ka saba ma cikin masu jin wannan wasiya. Allah ka sa ba ma cikin masu jin wannan mummunan wasiya. Da ce musu zai kuna gura gurin cewa ni ne na batar da ku, ni ne na ja muku shiga wuta. Sai su haka ne. Sai ce to kun san cewa inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ya ga muku duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah ya tsira, ba a ga muku ba? Za su ce Allah ya gaya mana, an gaya mana wannan. Allah bai gaya muku duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah aljanna zai je ba? Za su ce Allah mana wannan alƙawari. To Allah ya cika alƙawarin shi, duk wanda suka bi Allah suka bi manzon Allah suna aljanna. Wa wa'adtukum, ni kuma sai na zo ne muku alƙawari, nace muku ba matsala, ku iskancin ku kai ba damuwa, muna tare. Ne muku alƙawarin cewa ba komai, kuka yadda ba komai. Eh, to yau na saba muku alƙawari, na saba da nace muku ba matsala, Allah akwai matsala.
Ya kamata sai mai to me hukunci mai saba alƙawari?
Da nace muku ba damuwa, to akwai damuwa. Da nace muku ba komai, wallahi akwai komai. Ina fata an gane. Alƙawari da ne zan taimake ku, wallahi na saba muku, yau ba abin da zan yi muku. Ina saba dama, ni saba alƙawari aiki na ne.
La ilaha illallah.
Amma ba ku sani, wa ma kana liya alaikum min sultani, ban fai amfani da ƙarfin tuwo na jawo ku ba, ba da ƙarfin bala'i na jawo ku ba. Eh, wa ma kana liya alaikum min sultani illa an da'autukum, kiran ku kawai ne. Na ce ina fasinjojin wutan jahannama, kuka ce ga ku. Na ce ku zo mu je ga shugaba, sai kuka bi shi. Illa an da'autukum, kiran ku kawai na yi, fastajabtum li, sai kuka karɓa mun kira. Allah ya kira ku kun ki ansawa, manzo Allah ya kira ku kun ki ansawa, masu wa'azi sun kira kun ki yadda. An karanta muku Qur'ani, an karanta muku sunna, an muku bayani da safe, an muku da rana, an muku da yamma, an muku da daddare, an muku a fili, an muku a TV, an muku a bidiyo, an muku a net, an muku a sarari, an muku a ɓoye, ko ina an kira ku kun ki zuwa. Amma ni kawai na kira ku daga kun iska ne, sai kuka bi ni. Kawai kiran ku ne sai ku bi ni. Eh, jawabin mu kwana kiran ma jawabin ku shiga moki.
La ilaha illallah.
Wallahi to daga yau fa la talumuni, kar ku sake zargi na, kar ku sakar wanda sake jin ya ce shi din.
Fala talumuni wa lumu, ku zargi kanku, ku ne ba mutanen kirki ba. Me yasa sauran ba su bi ni ba sai ku? Saboda su mutanen kirki ne, to suna can aljanna. Ku kuma da kira mutanen banza ne, ku zo ga hanya. Saboda ku sake zargi na. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Ma ana bi musrikikum, ni ba a yau ba zan taimake ku ba. Wa ma antum bi musrikiya, kuma ba ku taimake ni ba. Yawa, wa inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Inni kafartu, ni na kafirta, bima ashraktumuni, da abin da kuke yin shirka da shi, min qabl, tuntuni ba ni shi. Allah shi to inna zalimi da fara azabun zalim, to azabai bai suna cikin azaba da kuka. An gane da kyau? Shine a wannan ayi kuka Allah madaukakin sarki na cewa, qala qarinuhu, sai makusancin sai ce shaytanin sa da ya batar da shi ba, sai ce rabbana ma qadaitu, ya Ubangiji, wallahi ban ya batar da shi, ni ba ruwa na, walakin kana fi dalalin mai, ya kasance da macen yana cikin bata ne, batan kuma mai nisa, ya yi nisa da gaskiya. Saboda haka sai Allah ya ce musu kai la taktasimu ladayya, ni ba abun husuma a nan, a nan ba abun jayayya. La taktasimu ladayya, ay ma yanfa'u al-qisamu huna, jayayya da musu a nan ba ta amfani. Wa qad qaddamtu ilaykum fid dunya bil wa'id, ai na riga na ga muku gargaɗi da azaba tun a duniya. Ko muku gargaɗi ba, ban ja kunnun ku ba tun a duniya, na ga muku duk wanda ya fushi da muku za shi. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id bil azabi, na riga na yi alƙawarin azaba fil akhirah, lahira. In lam tu'minu, idan ba ku yi imani ba, wala budda minhu, ba makawa sai an gaba da wannan azaban. Ma yubaddalu qawlu ladayya, ko ba wanda ya sai canja mun zance yau. Ma yubaddalu qawlu ladayya, ba a canza zance, ayyu gari da qawla, ba a canza zance ladayya a gabana, fi zalika, game da wannan. Wa ma ana bi zallamin lil abid, kuma ni ba mai zaluntan bayi ba ne. Wa ma ana bi zallamin lil abid, ni ba mai zaluntan bayi ba ne. Duk abin da kuka na yi ban zalunce ku ba. Fa u'azibuhum bi ghairi jurmi, in azabtar da mutane ba tare da laifi ba, ni ba na haka. Wa zallam bi ma'ana zi zulmi, ma'anar zallam shine wato ma'abocin zalunci, ni ba ma'abocin zalunci ba ne. Li qawli, saboda faɗin Allah da yake la zulma al-yawma, yau babu zalunci. An gane da ke? Yaushe ne Allah zai faɗi wannan? Ranar tashin kiyama ne, ranar da Allah madaukakin sarki ya tara mutanen duniya gaba ɗaya, kowane wanda ya taɓa yin mulki tun daga mai mulki na farko har zuwa mai mulki aka masu mulki na duniya gaba ɗaya, kowane wani ana ce musu limanil mulkul yau, yau wa yake da mulki kowa? Aina mulukud duniya, ina masu mulkin duniya? Wallahi duk suna wurin shiru za su. Allah na tambaya ba da wani ai limanil mulkul yau, ina masu mulkin duniya yau, mulkin nawa ne? Wallahi ba ansa.
To Allah na magana wa zai wannan magana.
Ba tambaya ke ba sai ka ba da ansa ba.
Ah, haba.
Kana rawu ya ce zai ce mana su kace ga ka. Kace ga ka. Allah na magana kace ga ka. Gane ko? Lillahi wahid qahar. Mulki na Allah ne, al-wahid qahar, makaɗaici mai rinjaye. Eh? Al-yawma tujza kullu nafsin. Allah ne ce a yau ne za mu saka ma kowace rai bima kasabat, da abin da ta aikata. La zulma al-yawma, yau ba maganar zalunci, duk abin da ka gani sakamakon aiki ne. Inna Allah sari'ul hisab. Allah kuma mai gaggawan hisabi ne, ko a bashi sakamakon abin da ya aikata. Allah madaukakin sarki ya shirye mu. Allah madaukakin sarki shi.
Lokaci.
Allah ya sa mu dace. Amin. Yawa na kullu jahannama. Ranar da za mu ce ma wutan jahannama bin nuni, ana karanta shi da nunin wa quri'a bil ya'i. Ana cewa yawma naqulu li jahannama. Ko ana cewa yawma yaqulu li jahannama. Na ce yawma naqulu li jahannama, ranar da za mu ce ma wutan jahannama injiwa in ji Allah. Yawma yaqulu li jahannama, ranar da zai ce ma wutan jahannama. Wai zai ce mata? Halim talati, ko kin cika? Na ba ta gane da kyau. Istifham taqiqu liwadihi bi misliha a bi maddi mil'iha. Nan saboda Allah wannan tambaya ce Allah na so ya tabbatar da alƙawarin da ya cewa sai ya cika ta, da ya ce la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Wallahi lallai sai na cika wutan jahannama gam da aljanu da mutane.
Shi yasa Allah ya tambaye ta, halim talati, ko kin cika? An gane?
Na'am.
Wata qulu hal min mazid, ta ce Ubangiji, ko akwai ƙari? Idan aka danna mata mutane da aljanu mabannata, aka danna mata, a danna mata, Ubangiji zai sake tambayanta, halim talati, ko kin cika? Fata qulu hal min mazid, sai ta ce Ubangiji, ko akwai ƙari?
An sai shi ci gaba.
Eh. Idan aka danna mata, a danna mata, a danna mata da aljanu fajirai, aka danna mata ciki can, Allah ya sake tambayar ta, na fa yi alƙawari sai na cika ki, halim talati, ko kin cika? Fa ta ko zai ya Ubangiji, halin mazid, akwai dan rami a nan, Ubangiji, akwai ƙari? Ba za ta gushe ba Allah na tambayar ta, halim talati, halim talati, kin cika? Tana gaya ma Allah hal min mazid, ko akwai ƙari ne ya Ubangiji? Sai kowa ya ƙare gaba ɗaya, duk wani maɓannaci cikin mutane a sai kowa ya ƙare. Allah ya sake tambayar ta, ko kin cika? Ta ce ya Ubangiji, hal min mazid, ko akwai ƙari? Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya zau rabbul izzati qadamahu, har sai Allah madaukakin sarki ya sa kafansa a cikin wutar ya taka ta, ta daga cewa qat qat qat, na cika, na cika, na cika. Sai ce to na cika alƙawari na.
Allahu Akbar.
Sa ba ta yi. Wallahi kar ka yadda ya zama kana cikin wanda za su saka wannan tashi da annaba na cewa har min mazid, a ce da kai za a yi ziyada.
Allah shi kare.
Shiga uku. Allah ya kare mu. Wa taqulu, sai ta ce bi suratul istifham ka su'al, wato sura ce sura ta tambaya, a sura ta fahimta, a fahimce ta kamar ni tambaya ta ce mai hal min mazid, ko akwai ƙari? Kaga ba ta ce ya Ubangiji a ƙara mai, tambaya ta mata yi. Allah ya tambaye ta halim talati, ta ce ma Allah ne hal min mazid, ko akwai ƙari?
Na'am.
Eh? Ai sai Ubangiji ya sanya ne kafan zaci da za ta cika, sai ce ai la asau ghairu mamtala'atu bi, a ba wa inda bai cika ba, ai kaddim tala'atu kenan, ai na cika kenan lokaci. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu wanda muka faɗi wanda Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure ne muka fara, Allah madaukakin sarki. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka iyayenmu da malamanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji su da gafara. Allah ka yi musu kurakuran su. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Allah ka kare su daga azabar wuta. Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu sun yi ido gare su. Ya Allah, ka sa mu zama cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyauta musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyar su. Ya Allah, muna roƙonka zuriyar mu, Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu, Allah ka musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah, muna roƙonka ka haɗa mu da su a gidan aljannar firdaus. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu abinci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, wannan da irin muke ka da su san Allah ka ba mu shugabanni masu adalci. Ya Allah, ka ba mu da wayan mu ko dabaru. Allah, ka ba mu da wayan ko dabaru. Allah, mun yi mun yi, Allah, mun yi mun yi, har yanzu muna cikin matsala. Allah, mun baka zaɓi, Allah ka zaɓa mana da dacewa ga mu ga Ubangiji. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari ya Ubangiji. Allah, wannan kashe-kashe da kidnapping da ake mana a wannan yanki na, muna roƙonka Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, duk kuma wanda da sa hannun shi, Allah, muna kawo karin shi zuwa gare ka, Allah ka mana maganin shi. Ya Allah, duk wanda da sa hannun shi, muna roƙonka Allah ka mana maganin shi. Ya Allah, ya Allah, ka kare mu, kare mana zuriyar mu. Ya Allah, ka kare mu, kare mana zuriyar mu. Ya Allah, ka kare mana al'ummar mu ya Ubangiji. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka kare. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
الجنة.